Assalamu alaikum yan uwana masoya maza da mata. Kamar yadda kuka sani, wannan bidiyo ne mai ɗimbin tarihi wanda kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwa, domin shi ne bidiyon da ya zama man sanadiyar zama duk irin abin da ake kallon na zama, ko kuma ni nake ɗaukar kaina na zama. Kuma bidiyo ne da aka shirya shi ko kuma ya samu a kan wata gabar da ban taɓa tunani ba, wato akan wata gaba mai matuƙar mahimmanci a tare da ni, wadda kuma ban taɓa tunanin samun ta a irin wannan lokaci ba.
Thank you, thank you very much. Alhamdulillah, za mu fara wannan sha'ani da addu'a. Za mu kira Alhaji Sa'idu Malami wanda zai buɗe mana wannan sha'ani da addu'a. Mata Larabawa, tafaddal mashkur.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.
Ai yanda nake cewa a kullum, idan har mutum zai tashi ya nema na kanshi, zai samu. Kuma idan har kana tunani kana da wata nakasa, sai ka duba na gaba da kai. Watakila wani ya fi ka nakasa, amma wanda yake gaba da kai ya nema. So, ni a tunani na, bara na it's not part of addinin. Bara ba wani abu ba ne da addinin mu ya kawo ba. So abinda zan kira shine, ina ba wai na kushe su ba, but ina kira ga su gane cewa an zo wani lokacin da kowa ya kamata ya nema, saboda idan ka nema na kanka, kai da kanka zaka ji daɗin amfani da wannan abin da ka je kana roƙo a baka. Wani zai baka a wulakance, wani kuma zai baka eh, amma in ka nema da kanka, ka ji daɗin neman da kai, sai ka gode wa Allah. Kuma zaka a hankali a hankali zaka gane cewa nakasarka ba za ta hana ka ka nemi abin kanka ba. So ina kira ga 'yan uwa, saboda ba zan ce 'yan uwansa ba, saboda 'yan uwana ne, 'yan adam ne, mu zamo masu kishi, mu zamo masu ƙarfi, ƙarfi na zuciya, mu manta da wata nakasa daga jikinmu. Allah ne ya so ya gan mu a haka, kuma idan kuma ya so mu ya gan mu a haka, bai ce mu je mu yi bara ba, ya ce mu tashi mu nema kuma mu roƙe shi. Da fatan za su fahimci magana ta, kar su ɗauke shi ta wata siffa daban. Na gode.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Zancen da ka zo da shi, Malam Yahaya, tun ɗazu ya sanya tunani a ƙwaƙwalwa ta yawon Sai dai ga tambaya za na maka amsa yanzu.
Kuma. Kuma. Kuma.
To menene sila haka rasa idanun duwa? A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Haka din ya faru ne ba tare da san raina ba.
Kuma.
Kuma wanda ya man hakan bai dan ba ya so na ba.
Kuma.
Ba ina zargin wata ko kowane ne ya yi mun ba.
Kuma.
Ba gwanda wuro sila kyanda da hukuncin rabba.
Na Ladi Kwali Center da ke hotel ɗin Sheraton a nan Abuja.
Kamun wani abu, duk da yake muna tumayan sauran baƙi su hallaro, kamun mu fara gabatar da, wato gudanar da wannan sha'ani, muna godiya a madadin wannan kamfani na NHD Interbiz Project Limited da muka taru domin gabatar da wani album da wani mawaƙi, wato Malam Yahaya Makaho, ya yi.
Haka Allah ya so, lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
To an gwada maganin faruwar haka koko a'a?
Kuma.
El Ma'azu, ka tuna da uwa da uba na raye.
Kuma.
To kuma ka san tausayi da irin sanda na iyaye.
Kuma.
Sai dai yin an gwada, an gwada ba a yi sa'a ba. Har asibitin ido na Kano duka an je nema.
Kuma.
Bayan wasu kankana da aka shiga kan in girma.
Kuma.
Har na gargajiya maganin duka an sha fama.
Kuma.
To daga ƙarshe dai na ce ku baiwa iyawar Rabba kuma.
Haka Allah ya so, lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Ya kake jiran ka tun da ka rasa idanun kallo?
Kuma.
Yanzu ko da zan tsaya a gaban ka ne ma gwalo.
Kuma.
Ba ka iya kusa ne duk ta inda na so zan bullo.
Kuma.
Motsi na za ka ji ba dai kai hange na ba kuma.
Domin shi ne album ɗina na farko da na sa a kasuwa, kuma an samar da wannan bidiyo ko kuma wannan album na Haka Allah Ya So a sanadiyar mutanen nan guda biyu, Aminu Ala da kuma El Mu'azu, wanda shi El Mu'azu shi ne tura ma Alhaji Nasir Dano bidiyon odiyon Haka Allah Ya So. Shi kuma Dano ya sa Ala yake tambayar Ala, wannan mawaƙin da gaske baya gani? Ala ya ce abokinmu ne, tare ma muke da shi. Shikenan Dano ya ba da umarni washe gari a kai na Abuja. Muka tafi Abuja, aka zauna. Dano ya ce wace hanya zai taimake ni.
NHD Interbiz Project Limited ya gani na taimakawa, tunda duk wani kamfani ya dace ya rinka taimakawa, ba kawai ka samu riba ka sa a baka ba. A ce ita ma abin da ta samu, insha Allah za ta tsungula ta fincina ta yi abin da ya dace. Cikin abin da ya dace shine muka taru a nan gurin domin wani bawan Allah da yake Allah ya yi shi baya gani, amma Allah ya bashi basira, zai kirkiro waƙa wanda da ni da kai muna gani muna ji, wallahi aka ce mu yi ba za mu iya ba shekara 1000.
Kafin in yi magana, Ala ya ce matsalar Malam Yahaya ta farko ita ce muhalli. Nasir Dano ya ce to ba muhalli kaɗai ba ne matsalar Malam Yahaya, domin Malam Yahaya yana buƙatar jari. Muna fatan in Malam Yahaya aka yi masa launching ya samu dama, za ta zama wani sanadi na taimakon 'yan uwansa mutane masu buƙata ta musamman. Na amsa da amin, sauran mutane ma suka taimaka min. A wannan rana mai girma ɗan amana Dutse, Alhaji Nasir Dano, ya ba da dama a zo a yi bidiyon waƙar Haka Allah Ya So ita kaɗai. Aka sa kuma date ɗin da za a tara mutane don a ƙaddamar da ita.
Allah zai buɗa mishi ta wata hanya. Ban taɓa jin shi, ban taɓa ganin sa ba sai sati 3 da suka wuce. Na kuma ce ina son mi wannan abin kan azumi, kuma cikin ikon Allah ba iko na ba, ga shi yau mun yi wannan abin. Ina godiya ga dukkan wanda ya zo wajen nan. Kuma kamar yadda na ce zan yi magana da Honorable Faruku Aliyu, dan shi yawanci mutane kusan shi ɗan siyasa ne, amma babban ɗan kasuwa ne, Allah ya mai arziki. Zan yi magana da shi, zan yi magana da su Azuman, mu tabbatar mun nemo 'yan arewa 'yan kasuwa wanda za mu haɗu mu zaƙulo wanda suke da basira irin tashi ko wacce ba suke tashi ba, domin mu taimaka. Ma'asalam, Allah kai kowa gida lafiya kamar da kuka zo lafiya. Mun gode, a huta lafiya.